30 za su buga wasan polo. Ya ake kuka samu wannan nasarar haka?
Assalamu alaikum. Gani ga Allah, dama abin da ya faru, mun ba abin ya lalace ne da kanmu. Muka kyala gonar, kowa ya tafi inda za ya. Amma yanzu mun gano abin zai lalace hannunmu, shi yasa muke ganin cewa ya kamata mu tashi, saboda mu muka kawo polo a Najeriya. Bai kamata a ce mun bashi ya lalace ba. Kuma ka tsaya ka lura, Katsina na cikin garin da ba abin da mutanen Katsina ke so na polo. To shi yasa muka ga cewa ya kamata mu maido shi yadda yake da. Dama ba mu wurin, mu muka hakura muka bashi. To yanzu kuma muna ganin cewa ya kamata mu dawo mu maida shi yadda yake. Mu ma history wanda ba zai iya ƙyale mu ba. Ran da aka tashi, ran da bamu da rai, mun bar wurin, mu ma za a zo wata ran a ce da wani da wani su zo sun yi abin da ba taɓa yi. Shi yasa ka ga duk komi mun bari mun taho saboda mu mai da polo yadda yake.
Ka san haɗa ire-iren waɗannan tumatumai ba ƙaramin aiki ba ne. Musamman a yadda aka san Katsina akwai waɗansu da ke halartar wannan wasa. A bana ma an samu irin haka?
Eh, abin da yake faruwa, ka san kowa na so ya zo Katsina dama. Muna da wannan culture ɗin ta cewa muna kula da mutane ga kowane irin abu, ba ma wasa ba. Shi yasa duk wanda ka sani ɗan polo aka ce mai a zo a Katsina, za ga ya rugo ya taho. To kuma ka san shi polo ya bai magana da wane ya je wurin wani, a'a, mutuncin da kai ma player ya ji daɗi, shi zai iya sawa ran da kace yana kana so ya kawo wurin shi kuma ya zo, ka kira shi ya zo. Ba wai kamar da ba ne da ko ina ana zuwa, amma mu yanzu zaka ga ko ina yanzu kaga irin su Port Harcourt wanda ba mutane ba su gani su, Port Harcourt na nan tasu. Kaduna da Kano dama kamar mu uwa da uba ne, kowa na so ya zo Katsina, kuma mun ji daɗin kowa da ya zo. Muna so mutane su zo su gani, su ga cewa daga wannan tournament ɗin, wancan na shekarar ma zai yi wannan, saboda wancan shekarar in Allah ya da babban cup ɗin mu za a samu kamar team huɗu in Allah ya samu na dare.
Wato ina fahimce ka, kun zamanantar da abin.
Mun maido shi yadda ba aka zato. Duk wanda ya zo Katsina zai su gane cewa Polo Club ya zama yadda yake yanzu. Abubuwan da ke faruwa cikin gidan da abubuwan da muka yi, ya kamata mutanen da suka sani ko shekara da ta wuce su zo su gani, su ga me yake faruwa.
Akwai baƙi wanda aka gayyato daga waje?
Mun gayyato baki, team 15 suka zo daga waje. Muna da 15 nan. Baƙunƙunan da muka kira duk da ciyamomin mu, chairman na Nigerian Polo Association yana bisa hanya zai taho. Sannan manyan 'yan polo wanda ke Najeriya ba wanda ba zai zo, mun shirya masa accommodation, muna jiran su.
Akwai baƙin Turawa da ake gayyatowa?
Eh, wannan na Turawa, saboda wannan lokaci namu na rashin tsaro shi ne muka bari, muka ce mu bari zuwa shekara mai zuwa mu gani in abin ya yi.
To a ƙarshe, wani sako gare ka?
Ina so mutane, saƙon da ke gare ni, ina so mutane su taimake mu su yi to su ga wannan abu, su ga yadda yake, su haɗa shi da wanda ya wuce baya, wanda zai sa ya zama cewa duk shekarar da aka ce za a yi polo Katsina, mutane su gane cewa lallai polo za a yi. Dan yanzu polo za a yi sosai yadda ake.